Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lallai yau abinda aka isar na saƙo a cikin huɗuba da aka gabatar yana da alaƙa ne kai tsaye da halin da al'umma suka shiga na ƙuncin rayuwa. Muka fara tabbatar da cewa wannan jarabawa ce daga Allah. Yana daga cikin yadda Allah subhanahu wataala ya tsara gudanar da harkan bayinsa. Lokaci bayan kowane lokaci yakan ɗaura musu jarabawa, musamman bisa ga irin abin da suka aiwata, don su yi tintintini su koma ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine farko abin da muka shimfiɗa akan wannan. Saboda haka duk wannan hali da aka shiga, daman ɗan adam yana rayuwa cikin daɗi ko rashin daɗi, duk cikin jarabawa ne da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa. Abu na biyu, muka ja hankalin al'umma gaba ɗaya cewa idan irin wannan yana faruwa dole a yi nazari, a duba ina matsalar take. A mahanga ta ɗan adam da kuma bisa ga dokar Allah, matsalolin nan na iya zuwa ta ɓangarori da yawa, fara daga kan shugabanni. Mai yiwuwa ba su kai hankali ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haɗarin da ke kan shugaba da yake tsare-tsaren da ke ƙuntatawa al'ummarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙo, ya roƙi Allah cewa ya Allah, duk wanda ya jagoranci wani abu cikin lamuran al'ummata sai ya ƙuntata wannan al'umman, Allah ka ƙuntata mishi. Wannan sai ke nuna cewa shugabanni su lura da wannan, duk abin da za su yi da zai ƙuntata wa rayuwar mutane, ko kuma ga abin da mutane suka fi tsananin buƙata ba shi ake mai da hankali a kai ba, to wannan abu ne mai hatsari, saboda za su iya shiga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya roƙi Allah ya ƙuntata musu, kuma ƙuntata wannan zai zo a duniya da kabari da kuma gobe kiyama. Allah ya sa mu wanye lafiya. Abu na biyu, talakawa gaba ɗaya su ma su koma ga Allah su tuba. Abubuwan da ake yi, kowa ya ji cewa sabon Allah da yake yi na iya jefa al'umma cikin halaka. Muka jawo hankalin al'umma musamman masu wadata da suke siyan abinci suna ta ɓoyewa, suna ta ɓoyewa, wanda yake kawo tsadar rayuwa. Su ji tsoron Allah kan wannan lamari da suke yi, su kasance cikin masu taimakon al'umma ne ba masu jefa al'umma cikin ƙuncin rayuwa ba. Idan kai kana da daman ka siya miliyoyin buhuna na abinci, ka tuna wanda kwano ɗaya fa yana iya gagararsa sanadiyyar abin da ka yi. Saboda haka duk mu koma mu tuba ga Allah. Idan muka yi wannan sai mu samu mafita. Daga ƙarshe muka jaddada cewa al'umma cikin komawanmu ga Allah mu dage da ƙiyamun laili da roƙon Allah. Mazanmu da matanmu muna tashi da dare, mai iya raka'a biyu yayi, mai iya huɗu yayi, mai iya shida yayi. Muna ganawa da Allah, muna koka masa halin da muke ciki don mu samu mafita. Tabbas idan muka koma ga Allah nan za mu samu riba duniya da lahira. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.